Bismillahirrahmanirrahim. Tantabara kashi na 15. Bai dawo gidan ba sai da ya tabbatar da jirgin su ya zama ready, sannan ya dawo ya sanar da Momin. Ranar ba wanda ya runtsa a cikin su har gari ya waye suka ɗunguma a airport. 11 safe jirgin su ya ɗaga zuwa ƙasar ta England. Momi kuka kawai take, Faisal na rarrashinta. Sun isa lafiya, direct asibitin suka wuce don su ga halin da yake ciki. Mahbub sanda ya arba da su kuka ya sa gaba ɗaya suka yi kansa suna kuka suka rungume shi. Momi, ki yafe min, na san kin ji komai, ki gafarce ni. Cewar Mahabub da ƙyar sakamakon ciwon da ya ci ƙarfin shi. Baka da lafiyar da za mu yi wannan maganar Mahabub, ba ma ita ce gabana ba. Burina ka samu lafiya ɗana, cewar Momi cikin kuka. Sun jima a haka kamun su bar shi su je ofis ɗin likitan nasa su ji me ake da buƙata. Bayan sun gabatar da kansu ne ya musu bayanin ciwon na Mahbub tare da ba su tabbacin in dai ba samu an masa dashen ƙodar ba zai iya mutuwa. Doctor, a gwada mu a ga ko za mu iya bashi, cewar Faisal yana kuka. Kwantar musu da hankali ya sannan ya kira nurse ya haɗa su da su suka tafi ɗakin gwajin. An yi duk abin da ya dace, sai dai daga Momin har Faisal ɗin ba wanda zai iya bashi don duk suna da matsala. Ranar sun yi kuka kamar za su mutu saboda tausayin Mahbub, wanda in ba taimakon Allah ba sun san rasa shi za su yi. Momi, a ba da sanarwa a social media a can Nigeria, na san za a samu mai bashi. Momi, in kika saka maƙudan kuɗaɗe, Momi, ina da tabbacin za a samu, cewar Faisal cikin ƙarfin hali. Momi ta gamsu da bayanin Faisal, da haka ta bashi umarnin a yi hakan. Aiko kuɗi ya biya bloggers, cikin awanni kaɗan ko ina ka duba posting ake da hoton Mahbub ɗin kwance cikin halin mutuwa, wanda duk mai imani in ya gan shi sai ya tausaya masa. Fanan tsawon lokacin da ta baro shi bata da kwanciyar hankali, ganin ko flashing bai taɓa ba bare ya kira ta, sai ta ɗauka yayi fushi ne, gashi ta ga ya jima bai zo online ba, kuma in ta kira shi bata samun sa. Sosai hankalinta ke tashi, tana ji kamar ta koma, amma ba za ta iya zama gu ɗaya da Nadiya ba wacce ta san tana can ɗin. Tafe take kan Instagram tana ɗan ɗebe kewa, kwatsam ta ci karo da abin da ya matuƙar razana ta. Hotunan Mahbub ana neman mai bashi kyautar ƙodar da za a dasa masa ya ci gaba da rayuwa. A gigice ta miƙe tana haɗa hanya, ko gabanta ba ta gani, sannan sunan Allah kawai take kira. Ta nufi ɗakin da yaran take ciki suna ta wasan su, bata tsaya tunanin komai ba ta kwashe su. Ta ɗauko jakar da suka zo da ita, wacce tunda ta zo Najeriya madarar 'ya'yanta kawai ta cire a ciki, ta rataya, ta ɗauki ATM wanda ya kasance na Mahbub ne. Mai gadin gidan ta je wa a ruɗe kan ya samo mata taxi. Ai kuwa haka ya
Mai gadin gidan ta je wa a ruɗe akan ya samo mata taxi. Ai kuwa haka ya mata dan bai san me ke damunta ba. Fatan a dawo lafiya ya mata ta fice. Duk yadda ta so barin ƙasar a ranar hakan bai samu ba. Sai da ta kwashe kwanaki 3 kam ta samu a yi wa 'ya'yanta biza, su ma sai da ta saki maƙudan kuɗi sannan ta samu biyan buƙata. Jirgi ya ɗaga da su zuwa ƙasar ta England. Sun isa lafiya, direct gida ta fara zuwa, ta ajiye yaran don sun yi waya da mai renon su ta shaida mata tana gidan har yanzu. Tana dire yaran ta wuce asibiti hankalinta a tashe. Ko da ta isa su Momi ba sa ɗakin da yake, da haka ta ƙarasa inda yake da gudunta. Tana zuwa ta fada kanshi tana kuka. Da sauri Mahbub, wanda ke jin murya kamar a mafarki, ya buɗe idanuwansa, aiko suka sarƙe a na juna. Wani murmushi ne mai cike da zallar farin ciki ke bayyana kan fuskarsa, yayin da ita ko kuka kawai take tana ƙara shiga cikin shi. Da rabon za mu gana dama Habibti, ya faɗi yana murmushin ƙarfin hali. Hannu ta sa ta rufe masa baki tana kuka, ta ce ban sani ba ne mijina, ka yafe min dan Allah, kuma insha Allah rayuwar mu tare da saura, ba za ka mutu yanzu ba, ta faɗi tana rungumin shi. Sharawa ta yi ta nufi ofis ɗin doctor, gabatar da kanta ta yi as donor. Aiko doctor ya sa a je a gwada ta, cikin hukuncin Allah ita ba matsalar komai, za ta iya bashi. Farin cikin da ta yi da jin hakan bai misaltuwa. Su Momi suna harabar asibitin, likitan ya kira su ya shaida musu an samu donor. Wayyo Momi har faɗuwa take gurin tasowa da gudu. Faisal ne ya riƙo ta suka nufi ofis ɗin doctor ɗin. Ba su damu da sanin ko ma waye donor ɗin ba, su dai kawai fatan su a yi aikin. Da haka hannu suka sa a takarda suka baro ofis ɗin kan su je ga Mahbub, wanda bai san wani da ake toyawa ba. Tuni an kai shi ɗakin tiyata, shi yasa ba su haɗu da shi ba. A cikin awannin da ba su wuce 5 ba har an yi dashen ƙodar da aka ciro a jikin Fanan cikin nasara, aka kai su ɗakin hutu. Momi kukan farin ciki ta yi har muryarta ta dashe, ta rasa da wanne baki za ta yi godiya. Hawaye kawai ke biyo idonta na murna. A cikin awa 24 Mahbub ya farka, a hankali yake magana, da sauri suka rufe a kan shi don su ji me yake cewa. Ku taimaka ku nemo min Fanan ta zo asibitin nan, amma ta ce za ta je ta dawo, amma ban kuma ganin ta ba, ya faɗi da ƙyar. Wace ce kuma Fanan? Yaushe ta zo nan ɗin? Cewar Momi. Matar da na aura mana Momi, uwar 'ya'yana, ta zo jiya nan.
Dada kake ciwon uban me ya hana ta zuwa gaida ka sai jiya? In ta damu da kai to wallahi zan ji da ita da kaina, cewar Momi cikin fushi. Baba bai ce komai ba, ta ci gaba da faɗanta har ta gaji ta yi shiru. A nata ɓangaren Fanan ita ma ta farka kuma garau take jin ta kamar ba a cire wani abu a jikinta ba. Likitan ta tambaya jikin mijin nata, ya shaida mata da sauƙi. Mai aikin ta zo har asibitin da yaran don suna ta kuka ba su ganta ba, sun ƙi cin abinci sosai. Aiko haka nan suka gyara mata zama ta shayar da su. Aiko suka indigar a nan suna bacci. Ranar yini suka yi asibitin, sai dare suka koma gida, shi ma sai da aka bari sun yi bacci sannan aka ɗauke su. Tsawon kwana 7 da musu aikin kowa ya samu sauƙi, dan Mahbub har yawo yake fita a harabar asibitin. Damuwar shi rashin Fanan ne ke hana shi sukuni. Su ko su Momi kusan kullum sai sun je sun gaishe ta da jiki a matsayin dono ɗin da ta taimaki ɗansu. Sosai suka saba da Momi, dan Fanan ba tare da Momi ta san ita ce matar ɗan nata ba. Momi, ya kamata ku kai ni in gaida dono ɗin nan tawa mana, tunda na samu sauƙi zan iya zuwa, cewar Mahabub yana murmushi. Ba damuwa zaka je, amma ka bari sai an jima da dare sai mu kai ka kan mu tafi masaukin mu, cewar Momi. A ba ku sauka a gida ba Momi, sai masauki? Baba ya tambaya. Wallahi shugaban ƙasar mu ne ya ce na sauka gidan gwamnati kawai, ba sai na sha wuya ba shine yasa, amma tunda ka samu sauƙi sai mu zauna a gidan naka kan mu koma gida. Haka dai suka yi ta taɓa hirarsu kan Momi ta fice daga ɗakin zuwa na Fanan. Da fara'a Fanan ta tarbe ta lokacin an kawo yaran tana ba su nono. Cike da mamaki Momi ta ce, ayya, ki ce shayarwa ma kike yi ashe? A kunyace Fanan ta ce, eh wallahi ba a barin su tare da ni ne yasa ba kya ganin su. Cike da sha'awa Momi ta ɗauki yaran ɗaya bayan ɗaya tana ajiyewa. Mamaki fal fuskar ta, ta ce da mun haɗa jini da ke da sai in ce wannan ƴaƴan ƴan uwan ƴaƴana ne, saboda kamar tasu har ta ɓaci. Murmushi Fanan ta yi ta ce aiko ikon Allah kenan. Sun jima suna hira akan yaron kamun Momi ta ce, ‘'yata kin taimaki ɗana, amma har yau baki faɗi nawa za mu biya ki ba, duk da ba za mu iya biyan ki ba, amma dai ɗan isani ne baki sanar da mu ba. Momi, ni ban zo garin nan don sanarwar ku ba, kawai na zo ne don duba jikin mijina in bashi gudunmawar da nake ganin zan iya bashi, shine dalilin zuwa na Momi. Cikin rashin fahimta Momi ta ce, ayya, ki ce ke ma kina da mara lafiya amma baki taɓa faɗa mana ba, bare mu je mu gaishe shi. Gyara zama Fanan ta yi sannan ta ce ba tare da tsoron komai ba, Momi ki gafarce ni bisa shigowa rayuwarki da 'ya'yanki ba tare da na nemi izinin ki ba. Momi, Mahbub ɗanki shine mijin nawa kuma uba ga wa'annan 'ya'ya da ke hannunki. Ta ƙarasa magana a ne. Momi kasa cewa komai ta yi dan batun ya girmame ta. Miƙewa ta yi tsam ta fice daga ɗakin ɗauke da yaran guda biyu, ta bar ɗaya a gun Fanan ta wuce ɗakin Mahbub da ke zaune suna hira da Faisal da Daktu Bada ɗan shi ma ya zo duba shi. Tana shigowa da yaron Mahbub ya miƙe da sauri ya ce bakin shi na rawa, Momi kin ga Fanan ɗin ne? Ai na ce miki ta zo nan, ya faɗi yana ƙoƙarin amsar yaran. Gurin Momi ta samu ta zauna ta ce hawaye na biyo idonta, Mahbub Fanan matarka ce ashe, ita ce dono ɗin da ta ceto rayuwarka, ta faɗi tana hawaye. What? Momi nufin ki ƙodar Fanan ce a jikina? Cewar Mahbub jikin shi na ɓari. Haka ne Mahbub, ni ma sai yanzu ta sanar da ni matsayinta a gunka, da na nemi ta faɗi nawa take so in bata. Momi ki kai ni gunta dan Allah, cewar Mahbub yana sumbatar 'ya'yan nashi. Mu je yaya in kai ka, cewar Faisal yana jan rigar Mahbub ɗin. Ba musu suka bi shi a baya da Dr. Bala zuwa ɗakin da Fanan ɗin ke ciki. Cike da mamaki yake kallon ta, ita ku sai murmushi take masa mai kashe zuciya. Da sauri ta taso ta ƙaraso gabansa ta rungume shi ta ce, Allah na gode maka da ka raya min mijina, ta faɗi hawaye na biyo idonta. Su Faisal ne suka amshi yaran, shi ma ya rungume ta da ƙarfi kamar wani zai ƙwace masa ita. Sun jima aka kan saki juna su zauna. Mama riƙe da hannunta ya ce, ke alkhairi ce a gare ni Fanan, na jima da jin hakan a jikina, kin mun komai baby, ina miki son da in banda Allah ba wanda ya san kima da darajarsa a zuciyata. Fanan ke ce komai nawa. Mintsinin shi ta yi ta ce, ka cika surutu baby. Dariya suka saka ana tsokanar shi. A ranar aka sallame su a asibitin, Momi kunya Fanan take ji, ta rasa da wani ido za ta kalle ta. Yau gashi yar talaka ta yi mata abin da kuɗin ya gaza yi mata, yar masu kuɗin da take so ƙarshe guduwa ta yi ta bar mata ɗan nata. Har suka iso gida Momi bata ce komai ba sai dai ido. Haka ta shige ɗaki. Fanan da Mahbub su ma ɗakin su suka shige. Faisal da Dr. Bala ko gari suka koma. Baby tsoro na fa nake ji, kaga Momi bata ce komai ba, har yanzu kallon mu kawai take yi. Cewar Fanan a ɗan tsorace.
Murmushi Mahbub ya yi ya ce, "Mun yi wa Momi 2-0." Kunya ce ta sa Momi kasa magana, ba wai haushin mu take ji ba. Ki duba ki ga taron mafa na gurinta, kina ganin in fushi ta yi za ta yi hakan? Ya faɗi yana shinshina wuyanta. Dariya ta yi masa mara sauti ta ce, "Ni da duk hukuncin da za ta min ma zan ɗauka ta taimake ni, ta bar ni in ƙarasa rayuwata a nan." Ta faɗi gaba da kusowa inda yake. Wata guda suka share bayan sun samu sauƙin su, sannan suka yi gida Najeriya gaba ɗaya. A ɗan zaman su tare da Momi ta fahimci Fanan yarinya ce mai tarbiyya da sanin darajar mutane, ko kaɗan ba ta da hayaniya, hakan ne yasa take ɗan sakin jiki da ita. Ko da suka dawo Najeriya, a gidan Momi suka sauka, bayan da Mahmud bai yi da ita ba ta bar su tafi nasu gidan, ta ƙi. A cewar ta wani satin za a yi zaɓe, da haka dole su kasance cikin tsaro har zuwa rantsarwa. Ba dan ya so ba ya amince da zaman nasa a gidan nata, inda nan su Yaya Kabir suka zo suka gaishe shi da jiki, inda Momi ta yi musu tarbar mutunci da karramawa ba tare da nuna kyama ko hantara ba. An gudanar da zaɓe lafiya, inda jam'iyyar su Momi ta yi nasarar lashe zaɓen. Ko ina murna ake da yadda zaɓen ya gudana. Bayan komai ya lafa ne, Baba bai ce Momi ta bar su koma gida, amma ta ce su ƙara zama. Abin da ba su sani ba shine rabuwa da su ne ba ta so ta yi, shine yasa take hana su tafiya. Yau Mahbub ya ɗauki Fanan a mota suka tafi yawon shan ice cream, suka bar wa Momi yaran a gida. Bayan sun fito daga shan ice cream ɗin ne suka ci karo da wani gurgu tsugunne gun motar su. "Malam, lafiya kuwa?" Cewar Mahbub, dan shi ya fi zaton ma mahaukaci ne. Dagowa yana kuka, ba kowa ba ne, Fad ne, ba ƙafafu duk an yanke. A gigice Fanan ta bayan Mahbub, dan gaba ɗaya halittar shi ta sauya, kyan da yake takama da shi duk babu, dan kowa ƙwaron gaba ba shi da su, ga wasu ƙuraje da ke ruwa a jikin shi ba kyan gani. "Tun isowar ku na gane ki Fanan, kin ga yadda hakin ki ya maishe ni Fanan, yanzu haka cutar ƙanjamau ce a jikina su Kaira suka shafa mai. Ita Kaira tuni ta mutu sakamakon faɗan da suka yi da Amira akan kuɗi, ta cika mata wuƙa. Ita Amira tana prison yanzu haka, ni mota ce ta buge ni na koma haka. Fanan, dan Allah ki yafe min, na san na cutar da ke, ki gafarce ni." Ya faɗi yana kuka kamar zai shiɗe. Ita dai Fanan da gudu ta faɗa mota, ita tsoron shi ma take ji. Baban ne ya bashi amsa da cewa, "Allah ya gama hukunta ka Fanan, bata da abin faɗa ma bakin azzalumi." Yana kaiwa nan ya shige mota ya ja suka bar shi a gurin yana kuka abin shi. Sai da Fanan ta kwana biyu bata dawo daidai ba daga firgicin ganin Fad ba, shi ma sai da Mahbub ya nuna fushinsa kamin ta mance komai. Yau Momi ta kira mai ƙunshi ta zo har gida ta yi wa Fanan, aka mata ƙunshi na gani na faɗa. Momi da kanta take ɓare kunshin da ya bushe. Nadiya ta shigo gidan, ba ƙaramin mamakin yanayin da ta gansu ta yi ba, baki buɗe take bin su da kallo. Ba yabo ba fallasa Momi ta amsa gaisuwar da Nadiya ke mata, ta ci gaba da ɓarewa Fanan lallen. "Momi, gunki na zo," cewar Nadiya a kunyace. "Go ahead, ina jinki, ko kin ga bare a nan," cewar Momi ba tare da ta kalle ta ba. Shiru Nadiya ta yi ta kasa magana, sai soshe-soshe take. Ganin haka ne sa Fanan miƙewa ta bar gurin don ta ba su damar yin magana. "Momi, na zo ne in ba ku haƙuri kan abin da na yi, kuma ki sa Babu shi ma ya yafe min ya maida ni ɗaki na. Su Daddy na sun ce ba ruwansu, shi yasa ni na zo. Nadiya, da dai na tilasta shi auren ki, amma yanzu ba ruwa na tsakanin ku. In ya ga dama ya karɓe ki, ruwanku. In ya ce bai so ma duk ruwanku. Da haka ki cire ni a cikin sabgar ku," cewar Momi cikin tsare gida. Suna haka Baba ya shigo gidan, ya dawo daga gun Dr. Bala. Kallo ɗaya yi wa Nadiya ya ɗauke ido, sai yanzu ya tuno da ita, maganganun da ta faɗa masa a asibiti ne suka shiga dawo masa kunnensa. Momi ya yi sannu da gida, sannan ya wuce cikin ɗakin shi. Yana zuwa takarda ya samu ya rubuta mata takardar saki, sannan ya dawo falon. Ko Momi bai bi takarda bai miƙa wa Nadiyar ya ce a fusace, "Ga takardar ki nan, na sake ki saki ɗaya. Na san tunda kin samu labarin ban mutum ba ne kika zo amsar takardar ki, to ga ta nan." Yana kaiwa nan ya juya ya koma ciki. Ita kwa Nadiya kuka ta sa tana roƙon Momi kan ta sa baki. Momi ko bata ce komai ba. Haka Nadiya ta gaji ta tashi ta bar gidan tana kuka. Sai yanzu take da na sanin abin da ta yi masa. Bayan tafiyar ta su ma suka kimtsa suka bar gidan da Momi zuwa nasu wanda ya gaji da haɗuwa, don sabo Momi ta sa aka tsara musu. Rayuwa ta yi daɗi. Suna zaune cikin so da ƙaunar juna, yayin da Fanan ta koma makaranta bisa jagorancin mijinta, uban 'ya'yanta, don haihuwar tsaya mata ta yi tun daga kan 'yan uku bata ƙara ba. 'Yan uwan Fanan gaba ɗaya ta ɗaga su sun zama wasu suma, kuka ya ƙare a familin su, sai godiya da alfahari da Fanan a koda yaushe. Ƙawar Mahbub ko Baturiya tuni Fanan ta datse ƙawancen da yake abin da take so yake yi, Bai ko masa ba, dan yanzu ya zame mata raƙumi da akala. Abinda ta ke so yake yi, haka 'yan uwan shi sosai suke santa. Momi ko ji take kamar ta maida ta ciki saboda son da take mata. To masu sauraro, duka duka da muka kawo ƙarshen wannan.